Bayan yadda ake samun kuɗi online, nuna gyaran waya ko gyaran kwamfuta yana ɗaya daga cikin manufar wannan channel ɗin. A wannan bidiyon namu, zan nuna muku yadda za ku magance wannan matsalar ta kaga wayanka haka kawai yana sa maka "Application unfortunately has been stopped." Yawanci dai an fi samun file manager da yake saka wannan abin, wata wayan kuma YouTube yana sakawa ko kuma wasu application daban. Dalilin da yake janyo haka kwa shine, in kana amfani da wayanka ba memory a ciki, kana yawan ɗora abubuwa akan phone ɗin wayar, in ta cika to za ta ke samun irin matsalar nan. Musamman ma a ce wayan London use ne, ba irin wacce ake sayanta sabuwa a kwali. To yadda za ka yi ka magance hakan kwa shine, akwai matakai biyu wanda ake bi a gyara wannan matsala. Mataki na ɗaya shine, in ka ɗauko wayar taka, in ka buɗe ta ta nuno maka haka, sai ka danna wajen da aka saka maka close app. Kana dannawa za ka ga abin ya ɗauke kuma duk ya ƙara dawowa a cikin lokaci ƙalilan. To ɗan wannan interval ɗin da yake bayarwa, da shi za ka yi amfani wajen gyarawa. Yanzu misali, gashi kamar yadda kuke gani, in ka danna close app yana ɗaukewa, kafin ya dawo sai ka danna ka shiga menu ɗin wayar taka. Daga nan ka ƙara danna close app, sai ka ƙara yin slide up, sai ka nemo setting ɗin wayar taka. Again ka ƙara danna close app, sai ka shiga cikin wajen da aka sa maka application management, watan inda application ɗinka suke taruwa ga baki ɗaya. Daga nan in ka shiga, sai ka shiga wajen da aka saka maka all, yanda za ka ga dukkanin application ɗin. Daga nan za ka samu application ɗin da yake sa maka stop it ɗin a cikin wajen. Kana shiga, abu ɗaya za ka yi mar, sai ka danna kai enable ɗin shi application. Kar ku manta, duk kana danna close app yana dawowa, a haka za ka ke yi cikin sauri. Kana gama wannan, za ga wayanka ya dawo daidai ya tsaya ba tare da ka kai ta wajen mai flashing ba. Amma in kai haka shikenan abin ya bar kan wayarka har abada kenan? A'a, ku zo mu tafi zuwa hanya ta biyu yanda za ka rabu da shi har abada ba zai dawo kan wayarka ba. Hanya ta biyun kwa ita ce, dole sai ka yi amfani da kwamfuta, laptop ce ko desktop, kowace iriyar kwamfuta matuƙar dai tana amfani da Windows, to za ka iya yin wannan abu. To yanzu bara mu tafi kai tsaye zuwa cikin kwamfutanmu. Amma kafin nan, dole akwai abin da za ka yi wayar taka kafin ta karɓi saƙon da za ka bata daga kwamfuta zuwa cikin wayar. Abin kwa da za ka yi shi ne, in ka shiga cikin setting ɗin wayar taka, ka zo ka shiga cikin wajen da aka sa maka about phone ko my phone, ya danganta da yanayin wayar da kake amfani da ita. Za ka zo kan software version ɗinka. In ka duba ga wani waje da aka ce maka built in number, za ka caccaka shi kamar sau bakwai. Inda security a wayanka zai nuno ka sa security. In babu kuma zai sa maka "Now you are in developer option." To daga nan sai ka yi back, sai ka zo ka nemi developer option ɗin nan a cikin setting ɗin wayar taka. Kana shiga, sai ka dubo wajen da aka saka maka OEM unlocking, sai ka kunna shi. Daga nan sai ka nemo wajen da aka ce maka USB debugging, shi ma sai ka kunna shi. Kana gama wannan sai ka ajiye wayar taka a gefe, ka gama duk abin da za ka yi. Sai kuma ka duba description na wannan bidiyon, za ka ga na ajiye maka wani software da za ka ɗauko ka ɗora a kan kwamfutar naka. Shi software ba shi da mega da yawa. Kana ɗauko shi sai ka yi extracting ɗinsa a kan kwamfutar naka. In ka ga da security a ciki, yayin da za ka yi extracting, ka rubuta AMG Hausa TV a haɗe, gashi nan kamar yadda kuke gani. Yana buɗe maka, sai ka shiga, sai ka installing ɗin driver kamar yadda kuke gani ina yi. Kana gama yin installing ɗin, sai ka zo ka buɗe wannan application ɗin da kake gani, ko in ce software ɗin da kan kwamfuta ne. Kana buɗewa zai nuno maka waje ne gashi na haka, command ne, watan za ka bata umarni ta hanyar rubutu, ita kuma ta aiwatar maka akan wayarka. Abu na farko da za ka fara dannawa shine za ka saka ADB devices. In ka rubuta haka, sai ka ɗauki wayanka kai connecting ɗinta da USB da kwamfuta. Sannan in ta nuno maka kai accepting ɗin USB debugging, sai kai accepting akan wayar taka.
Daga nan wannan ADB devices ɗin da ka rubuta, sai ka danna enter. In ka ga ya saka maka kamar haka, watan akwai wayan da ya attachment akan kwamfutan, to shikenan aikinka zai tafi daidai. Daga nan sai ka danna wannan command da kake gani, ADB shell, watan domin ya baka damar kai aikinka yadda ya kamata. To daga nan sai ka ƙara rubuta wannan command da kake gani. To in ka gama sakawa, ta yaya za a yi ka gane wani application za ka yi uninstalling a kan wayarka? Domin dama wannan hanyar za ka yi uninstalling ɗin system Android application ne, wanda a cikin wayar ba dama ka yi shi. Za ka sauke shi file manager da yake sa maka unsupported ɗin, ko kuma wani application ɗin daban da yake saka maka wannan. Wanda daga baya bacin ka gama saukewa, za ka iya zuwa Play Store ka ɗauko ɗan ɗaukowa wanda a kodayaushe za ka iya goge shi, shi kuma ba zai ke baka wannan matsala ta unsupported ɗin ba. To yanzu yadda za ka yi ka gane package name na shi application ɗin da za ka yi uninstalling, dole da buƙatan ka danna wannan command ɗin, watan pm list package, gashi nan kamar yadda kuke gani. Zai nuno maka dukkanin application da suke kan wayarka a nan wajen a package name ɗinsu. Package name ɗin shi ne za ga ana sama com dot, sai sunan abu, sai kuma gaban shi, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Na file manager, kowace waya da yanayin nata yadda yake zuwa. To wannan in ka kai duban ka zuwa nan, za ku ga wannan shine na file manager, ga sunansa kamar haka. To sai kai copying ɗin shi. In kai copy ɗinsa, sai ka zo ƙasa, sai ka rubuta pm, sai kai space, sai ka sa uninstalling, sai kai minus k, sai kai space, sai kai minus minus, sai ka sa user, sai kai space, sai ka sa 0, sai kai space. To a nan sai kai pasting ɗin wannan package name da ka kwafo ɗin, sai ka danna. Kana danna enter, za ga yayi searching, ya ce maka successfully uninstall. To in ka duba kan wayarka yanzu za ka ga ga na application ɗin ya ɗauke. Watan system application da ba a gogewa akan waya, ka goge shi, kuma ba zai baka matsalar komai ba, sai dai ma ya gyara maka wayanka ta daina sa wannan has been stopped ɗin. To wayannan hanyoyi biyun su ake amfani da su wajen gyara waya in tana saka wannan abun. Ina fatan kun amfana da wannan bidiyon. In kuma kana da wata tambaya, za ka iya magana a WhatsApp, ga nan lamba ta, ko kuma ka shiga group ɗina, na saka link ɗin description. Ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV. Ni ne naku Sadiq.